Cikin hikima da iko da kuma yarda na Ubangiji, Allah ya bani dama da iko na kawo muku ƙarashin labarin nan mai taken Na Fi Ƙarfin Kishiya. Littafin da shahararriyar marubuciyar nan mai hazaƙa ta tsaya ta shiryo muku shi. Maman Shirin, ko kuma in ce muku Zahra'u Baba Ya Ƙasai. To, an gaida 'yar mutum Ya Ƙasai da ƙoƙari. Allah ya ƙara basira. Ta Na Fi Ƙarfin Kishiya fa kenan kuke sauraro. Tare da ni naku Ɗan Hamza. Washe gari da asuba a can ƙasar Kanada, bayan sun yi sallan asuba, sun tashi da gyaran gidan gaba ɗaya. Duk abin da Nazifa ta hargiza sun gyara, wadda ta fasa sun kwashe an sanya sabo. Gidan ta sake mishi tsari don ya yi matuƙar kyau, yana mamaki. Dama ta iya gyara haka? Ta fidda turaren wuta ta turare gidan gaba ɗaya, ƙamshi ya gauraye ko'ina. Ta shiga kicin ta yi musu ƙayataccen breakfast. Ta shirya, ta yi wanka, ta yi kwalliya cikin shadda 'yar ubansu, riga da siket wadda ya kama ta tsam a jikinta, ta yi kyau, ga wani annuri da yake tashi daga fuskanta. Ummu Hadiya kenan, 'yar kwalliya. Ta yi kyau ƙwarai da gaske, duk wadda ya ganta zai yi zaton kwalliya ce ta karanta a karatunta. To, Muzaffar kasa cin abinci ya ma sai satan kallonta kawai da yake, yana godiya ga Allah da kuma mahaifinsa. Sannan kuma ya godiya ga Allah ma da tafiyar Nazifa. Ai ta ba su wuri ne masu ji daɗin rayuwarsu, inda tana nan da dole ya haƙura da wani abu don kawai a zauna lafiya. Ta kula da shi ta ce, "Iya Muzaffar, ka ci abincinka mana, ka bar kallo na haka, ni taka ce fa. Ni kaɗai, ni Allah ya ba wa kai, kai Allah ya ba wa ni." Ya ce ko? Ta kaɗa kai ya ce haka. Sun kammala cin abinci, ta kwashe kwanukan nan ta je ta wanke ta gyara ta zauna gefen sa, ya murmushi ya ce, "Ummu Hadiya, kina so na? Za ki iya rayuwa da ni a matsayin mijinki?" Ta yi dariya ta ɗan kalle sa, ta daɗe tana tursasa ta. Kana daga bisani ta ce masa, "A rayuwar nan an daɗe ana tursasa wa ‘ya mace a mata auren dole ko ba ta so. Wasu sai kaga sun haƙura sun zauna, wasu kuma su ƙi zama. To, amma kai nake ji tun da kai namiji ne. Na san kana son matarka, ni ce a bar tausayi, domin ku ba a cika muku auren dole ba." Ya yi murmushi. "Kina nufin Abba auren dole ya miki?" Ta girgiza kai. "Ba haka nake nufi ba. Abba yana so na, yana son ya sanya ni cikin farin ciki, shi yasa ya haɗa ni aure da babban ɗansa." Ta ci gaba da cewa, "Aurenmu da kai auren biyayya ne, ni da kai za mu yi wa Abba biyayya." Ce to kada ki damu. Kafin ma a kai ga haka, kada ki yi mamakin jin abin da zan faɗa, kada kuma ki yi min wata fassara. Ni dai abin da zan ce miki, ki yarda da duk abin da zan furta miki. Ummu Hadiya, na jima da tsananin son ki a zuciyata da ƙaunarki ta bi duk jinin jikina. Ta wani ɗagowa ta watsa masa wani irin kallo ce, "Ko ki yarda ko kar ki yarda, ni Muzaffar zuciyata cike take da son ki. Ta rayu ne a lokacin da na ganki a gidanmu. Ran da na fara ganin ki, yanayin rayuwarki ya burge ni. Baki ɗaya baki da hatsaniya, baki da shishigi, yawan tunaninki da nake shi ya farkar da ni na kamu da tsananin ƙaunarki. Na ga kuma a lokacin kin yi ƙarama, yarinya ce ƙarama. Tsoron da nake ji bai wuce Tsanarki da Nazifa ta yi ba, kuma na kula da ƙanƙantarki, dole ta sa na haƙura da haukan da Nazifa take mini akan tafi ƙarfin kishiya. Wannan bai dame ni ba, kullum burina ki girma in samu damar da zan nuna miki ƙaunar da nake miki. Na kasa haƙuri, na samu Salman abokina na faɗa masa abin da ke tafiya, ya yi mamaki ƙwarai da gaske na jin ina son ki. Ya ce kam to ya kamata mu zo Najeriya ya ganki. To ni kuma Allah yana gani, ban san dalilin da yasa bana son zuwa ƙasar mu ba. Ke ko da na kawo fasinja Najeriya bana zuwa gidanmu, mahaifina yana baƙin ciki da ni da Munayya, ba mu son zuwa inda yake sai aike. Ya ce Ummu Hadiya, ke ce mace ta farko da son ki da tunaninki da tsananin sha'awarki suka hana ni bacci. Ummu Hadiya, ina son ki, ina son Munayya ƙanwata, ki girmama ta, ki kula min da ita. Kanta a ƙasa ta kasa magana. Tabbas haka Allah yake haɗa bayansa, bata taɓa tunanin Muzaffar ya taɓa buɗan ido ya kalle ta ba, balle har soyayyar ta hana shi bacci. Take janyo ta jikinsa yana shaƙar ƙamshin ta, ce Ummu Hadiya, kin hana min kanki. Ta ɓoye fuska cikin ƙafarta, ya riƙo yatsun hannunta yana kallon ƙunshin da aka yi mata masu kyau. Ita kam duk kunya ta kama ta. Ƙararrawar da ta ji ne ta sa ya miƙe, murmushi ya rinƙa yi. Wata baturiya ce ta shigo, ba ta nan, ta zo ta taya shi murnar aure. Ta shigo ta shaƙi ƙamshin gidan, ta ce kai, amma fa ka iya zaɓen mata, matarka na da kyau. Ya ji daɗin yabon da suka yi wa matarsa. Ta ce ina Nazifa? Ya ce ta je Najeriya. Hira suka yi ba kaɗan ba. Ummu Hadiya yana gefe na sauraron su. Suka ba ta kyautuka, ta amsa, ta yi godiya, suka tafi. Ƙarfe 9 na dare su Aisha suka yi kiransu don sun koma inda za su kwana. Ya ce su je hotel ɗin. Aisha tana ganin Muzaffar ta yi na'am da zaɓin Abba. Ita ko Ummu Hadiya, don ko ita aka ce ta zaɓo miji, ba lallai ta zaɓo miji mai haiba da nagarta kamar sa ba. Ya kalli Umar Faruk ya gane shi, sun san juna ƙwarai da gaske. Ya ce a'a abokina, kai ne ka aure ƙanwar tamu? Nan dai suka gaisa, suka yi hira sosai, duk farin ciki ya kama Aisha, hakika ta ji daɗi. Nan dai suka fice cikin ɗakin, ta ce to yaya, ina abokiyar zaman naki? Ita ce ai ta gudu Najeriya, tana kishin tsiya. Kin san zuciyata ta so son Muzaffar, ina tsoron Nazifa. Ta ce Allah ya fi su, ba mu da mugun nufi akan kowa. Ta ce kin fiye zurfin ciki, sai daga baya nake jin komai abin da ya faru da ke, baki min adalci ba. Ta ce ya baki sanar da ni komai ba? Duk ta faɗa mata. Ta janyo jaka ta ɓallo wani magani ta ba ta, ta ce gashi ki shanye wannan, minti 15 kaɗai yake ɗauka zai soma aiki a jikinki, ba zai fahimci cewar kin taɓa mu'amala da wani ɗa namiji ba. Ta ce na san za a faɗa masa ai. Sai to sai mai, ai ƙaninsa ne ya lalata lamarin, shi ba sai ya gyara ba. Ki ɗauki jakar, na rubuta miki duk wani ƙarin bayani a ciki. Lokacin suka shigo, ta ce tashi mu wuce, sai gobe kuma in sun zo gidanmu. Ta miƙe ta ce to. Suka shiga gidan kai tsaye wanka ta yi, ta sanya wasu kayan bacci masu matuƙar kyau da ɗaukar hankali. A hankali ya iso yana ƙoƙarin shimfiɗa sallaya, idanunta suna zub da hawaye, tana yi wa Mus'ab Allah ya isa domin ya cuci rayuwarta. Wata irin rayuwa yau ɗin nan suka yi domin farin ciki suka shiga, bata san komai a harkar ba. Shi ko gogon nata ya manta da duniyar da yake. Albarkar da ta sha a wurinsa kam ba zai misaltu ba, ta sha albarka ƙwarai da gaske. Da asuba da ta tashi, kasa tashin tafiya ta, shi ya ɗauke ta ya kai ta bayi, shi ya yi mata wanka, ya gasa mata jiki, ya ce to sai kuma ta yi niyan wankan tsarki. Kin iya ko? Ta rintsa ido cike da jin nauyinsa, haka ta yi suka fito suka yi sallah. A kan sallayar bacci ya sake ɗaukan ta, sai can Bayan ya haɗa musu breakfast, har sai da aka yi azahar sannan ta tashi ta shiga ta yi alwala. Ya shigo ya tarar da ita tana sallan azahar. Bayan ta idar, ta ɗaga hannu ta ci gaba da addu'o'i, tana roƙon Allah akan ya ba su zaman lafiya da zuri'a ɗayyiba. Ta yi wa iyayenta addu'a, ta sanya Abba cikin addu'arta don tana ganin bayan iyayenta to ba ta da masoyi kuma kamar shi. Yana cikin masoyanta. Ta miƙe ta shiga shiri, fuskar ta nan ta yi kyau, annurin amarci yana ratsa fuskanta. Riga da skirt ta sanya, ƙananun kaya ne, ta gyara gashinta, ta yi matuƙar kyau ƙwarai da gaske, amma sai ta kasa fita a haka saboda kunya da take ji. Ya shigo ya tarar da ita a haka, ya janyo ta jikinsa ya ce, "Amaryata raguwa malalaciya, sai bacci kike ta yi ko?" Ta ɓoye fuskanta cikin ƙirjinsa, ya miƙar da ita. "Zo mu je da Allah, kada yunwa ya illata ki." Ta kama ta miƙe. Yau abincin mata kasa ce, sai juyawa kawai take. Ya kula da ita ce, "Haba amaryata, ko kuma in zo miki ɗora ne?" Ta girgiza kai, ya ce, "Eh to lallai fa ta maza za a yi. Da Allah ki ci abinci, so kike kira me Abba ya ce zai zo ganin ki, in ya zo ya ganki kuma ya ganki a haka?" Ta girgiza kai, ya ce, "To na haka ki ci. Ya ce min yana so ya zo ya ganki, ko yana so ya zo ya ga in kin cika, in ma baki cika ba, in kin cika tusita ya gani in na kula da ke." Ta yi murmushi ta ce, "Ba shi yake sanya ni, ba shi yake sanya ƙiba ba ai. Kwanciyar hankali ne." Ya ci gaba da kallon ta, ta kau da kai, ya ce, "Me yasa ba ki son kallo na?" Ta ce, "Ni ɗin?" Ce, "Eh mana, na ga in muka haɗa ido sai ki kau da kai." Ta yi murmushi ta miƙe. Maganar gaskiya, Ummu Hadiya ita ce macen da ya dace mutum ya yi mafarkin ya aura. A wannan ranar dai Aisha ba su shigo ba sai washe gari. Hira suka yi ba kaɗan ba. Suka yi wa ummansu waya, suna cikin farin ciki, sun jima suna hira. Hanne ta yi murna, ta ji daɗi Alhaji Kawu da ya aura ma Ummu Hadiya ɗansa. Rayuwar gidan Muzaffar da yanzu rayuwa ce ta farantawar juna rai ƙwarai da gaske, ƙaunar juna, so da kulawa. Suna son juna, suna mantawa da wata wai ita Nazifa. Maganar gaskiya, kishi kan rufe idon wasu iyayen, kan rufe idon wasu mutan gidan su kauce su tafi su bar miji da sabuwar amarya. Ba su san yin hakan kuskure ba ne. Dan an miki amarya sai ki tafi ki bar mijin da amaryan. Sun manta sun ba su fili su ci karensu babu babbaka ne. In ta fi ki iyawa, to fa na tabbata daga lokacin ta ƙwace mijin kenan, shi kenan ba ki isa ki dawo ba, kafin ki dawo ta gama da ke. Wannan ba wayo ba ne da dabara. Mu je zuwa. Muna nan fa a littafin Na Fi Ƙarfin Kishiya, littafi na Zahra'u Baba Ya Ƙasai. Maman Shiran. To shi kenan. A ci gaba da labarin, kwanan Sabo 4 a Canada suka koma ƙasar London. Muzaffar ya koma kan aikinsa kwata-kwata. Ummu Hadiya ta ƙi amincewa matan abokan mijinta don ta san duk 'yan rahoton Nazifa ne, shi yasa suke yi ta mata kallon miskila mai girman kan tsiya. Ita ko ta gina rayuwarta da aminci da kyautatawa mijinta. Kusan kullum sai sun yi waya da Munayya don ta ce in yara sun sami hutu za su zo. Muzaffar yana kula da Ummu Hadiya sosai, sai ji yake ina ma kada Nazifa ta dawo, don baya neman ta ko a waya, ko kiran shi tai baya ɗagawa. Don haka Ya yi mulmul da shi abinsa, ya yi ƙiba, har ya samo wa Ummu Hadiya gurbin karatu a ƙasar Kanada. Ta murje ta zama 'yar gayu ta haƙiƙa, ta yi ƙiba, ta daɗa girma abinta, ta yi kyau. To, bari dai mu koma ƙasar Najeriya don ganin me ke faruwa. To, a can Lagos a Najeriya, yanzu idanun Nazifa sun raina fata. Ba ta rasa ci ko sha ko kuɗin kashewa. Amma ta yi missing ɗin soyayyar mijinta game da tattali da tarairayar da yake mata. Ta tabbatar da cewa yanzu Muzaffar zai iya rayuwa ba tare da ita ba. Lallai tsakaninta da Abba sai dai Allah ya isa, haka kawai ya kawo ƙazama cikin rayuwarsu. Ta yi bacci ta farka, sha'awar mijinta ya hana ta nutsuwa. Ta rasa inda za ta sanya zuciyarta ta ji sauƙi, kuka take ji. Kuka take yi tana jin haushin mamanta bata ɗauka mata wani mataki ba. Ta tafi neman kuɗi, kullum cewa take ba matsala, ba matsala, bari ta dawo. Cikin lokacin ta kira shi a waya bai ɗauka ba. Ta sake kira ya ɗaga, ya ja tsaki ya kashe. Ta ji wani abu ya soki zuciyarta. Ta kira mamanta ta gaya mata, ta ce Muzaffar ya manta da ni, har ‘'yarsa baya nema. Na shiga uku, na lalace. Mama, ki dai ki taimaka min ki dawo. Ki yi haƙuri, cikin satin nan zan dawo. Duk na turo kayana, ina clearing na komai ne. Kwana 3 tsakani Alhaji Jume ta iso. Yanayin da ta samu Nazifa ya tayar mata da hankali ƙwarai da gaske. Ta tada hankalin 'yan gidan, duk ma'aikatan gidan sai da ta nuna musu rashin jin daɗinta, wato ko mutuwa ta yi ba tafiya ba haka rayuwar Nazifanta za ta lalace. Ta jawo ta jikinta tana shafar bayanta, ita kuma ta sake kwaɓe baki, wai ita shagwaɓaɓɓiya shegiya. Ce to ki shiru, kin riga kin fi ƙarfin sauran mata. Ko ni da nake uwarki na fi ƙarfin kishiya, balle ke da na ɗauki cikinki na haife ki. Me aka yi Alhaji Kawu, balle ɗansa Muzaffar? Inda na nema miki gurbin soyayyarki a zuciyarsa, haka zan fitar da matarsa cikin ƙanƙanin lokaci da wulaƙanci. Mama, mai aikin Hajiya Latifa ce fa, duk da haɗin bakinta, kawai dai aminiyarki ce, amma yarinyar nan wani irin kyau ne da ita, ga diri. Wallahi mama baki gani ba, na shiga uku. In dai ya soma santa shikenan, muddin ya soma son mai aiki. Ke kam dai ban san me yasa kika zama wawuya ba. Kin san tana da wannan abubuwa kika bar mata mijinki, ko da yake su shaƙe ta. A'a, amin. Su shaƙata na ɗan lokaci kafin mu soma aiki mu yi musu masifu. Ai mu kowa ya ci tuwo da mu miya ya sha. To miyan ma kar a bari ya sha. Ta fidda waya ta doka wa Hajiya Latifa kira cikin sanyin jiki ta ɗauka ta ce, kin dawo kenan? Ta ce ba ki da abin da za ki faɗa min. ‘Yar tawa guda ɗaya ta yi yaji wata 2 kenan zuwa 3, babu biko, babu wani bayani. Bayan auren ya sake ta ko? Ta ce kai, ni fa ban sani ba. Ta ce ya za a yi ki sani? Aikin san da yadda aka yi auren nasu, shine kika ba da dama aka ba shi mai aiki. Da haɗin bakinki aka aura masa mai aikinki. Ta zabura, kina nufin Ummi Hadiya Muzaffar ta aura? Ba za ki taɓa yarda ba idan na ce miki ban sani ba. Ina cikin damuwa, yarinyar nan ta zama min masifa, wallahi na rasa yadda zan yi da ita. To me zai aura? Yarinyar da ta gama lalacewa, har fa cikin shege ta yi, amma fa bai sani ba. Alhaji Jume ta ce da shi.
Alhaji kawun ya san da haka ya ba wa ɗansa, baya gudu ta kawo musu cututtukan nan cikin gida. To ni dai ba zan mayar da ‘'yata ba sai an yi cikin nasu a asibiti. Hajiya Latifa ta gyara zama ta ce da Mus'ab ya aure ta. Ya ce wa Mus'ab ya aure ta, na ƙi, na ce ba zai yiwu ba. Haka kawai ina ji ina gani in taka kashi da rana tsaka. Ta ja tsaki ta ce, amma kin san ni ba sanin shanu ba. Muddin ‘'yata ta zauna da kishiya, ke ma sai an miki, dan kawai ki ɗanɗane abin da ‘'yata take ji. Ta ce, haba aminiyata, ba za a yi haka ba, ba abin da zai sa a yi haka. Abin da ya kamata, me za mu yi yanzu? Hajiya Latifa sai Safa da Marwa take cikin gidanta, lallai ta shiga masifa iri-iri. Duk mai neman wargaza kan family ɗin nan, lallai kuwa dole za ta miƙe tsaye. Hakika ta san zama bai same ta ba, domin duk wanda ya ci amanar wani, Allah fa zai ci amana, za ta ci shi, Allah zai kama shi. To yanzu ya za ta yi? Tabbas ta san shu'umancin Alhaji Jume. Ta zauna, ta miƙe, ta tashi, ta leƙa taga, tana hango Mus'ab ɗauke da kayan maye, ta tsura masa ido tana jin tausayinsa. Ta miƙe ta je gaban shi a lokacin da ya sha ta yayi tatul abinsa. Ta rinka kallonsa, hawaye yana fita daga idanunsa. Ta ce, haba Mus'ab, menene haka? Wai so kake ka haukata kanka ne, ka zama cikin mahaukata? Cikin muryar mashaya ya ce, ke momi, ki ƙyale ni, ke kika janyo mini. Ina son ta, kin ce ba mu dace da ita ba, mai aiki ce. Shin mai aiki ba mutum ba ce? Momi, ki nemo min Ummu Hadiya, idan ba haka ba zan ragargaza kaina kawai, zan ragargaza gidan nan na kashe kowa a kanta. Kin san santa yana wahalar da ni, ƙaunarta na azalzala na. Na tabbata ƙaunarta za ta iya jawo ajalina, don manta ta ba zan iya manta ba. Ina so ta zo ta yafe mini. Ya rinka kallon momi, sai ya ga kamar ta zamar masa Ummu Hadiya. Ya ce, lallai ina son ki, kin dawo gare ni. Ki so ni Ummu Hadiya, ni masoyinki ne. Ya soma takowa inda take, ai sai momi ta kwasa a guje. Lallai wata jarabar sai dai kallo, dan ta rasa abin cewa. Ta komo falo da gudu, shi kuma yana tangaɗi ya koma ɗakinsa yana surutai irin na mashaya. Abu dai wasa-wasa sai gaba yake. Rabi'a hankalinta a tashe yake da rayuwar gidansu nan. Ta kira kakarta ta sanar da ita, ta ce kada ta damu, za ta zo ta kwance, za ta zo a kwance komai. A take mahaifiyarta ta shigo ta ce, Lawisa kuwa tana kiran ki a waya. Ta girgiza kai ta ce, ni so nake in ta kira ni ma in ce ta dawo ta samu guri ta zauna. Sai kin san wa Ummu Hadiya ta aura kuwa? Ta girgiza kai ta ce, yayanku Muzaffar ta aura. Ta buga tsalle ta ce, kai, amma wallahi na ji daɗin wannan aure, ta samu miji na gari wadda zai kula da ita ya ba ta farin ciki. Sai dai ina jiya mata sharrin Anti Nazifa. Ta ce, ai gwanda ma ta azabtar da ita, ni ina ma za ta, inda ma za ta kashe ta da na ji daɗi. Momi, wai mai Ummu Hadiya ta yi miki ne? Yarinyar nan ta bauta miki. Haba dan Allah, ai Ummu Hadiya yarki ce, amma na fi son ki yi abin da ya kamata. Ke da kanki fa kika ce yarki ce. Na fi son Mus'ab da ita, domin ita ce silar rushewar rayuwar Mus'ab. Ta ce, a'a, wannan ba haka ba ne momi. Mus'ab shi ne mai babban laifi, shi ya nemi rusa rayuwarta. Ai Allah baya zalunci a mulkinsa, ba azzalumin sarki ba ne, kuma baya bayan azzalumai. Hakika haƙurin da yarinyar nan ta yi akan abin da ya mata shine Allah ya mata sakayya, Allah ya masa sakayya. Ya Muzaffar kuma Anti Nazifa Dama bata ci nasarar komai ba a kanta, domin tana da kyawun hali. Wace uwa ce ba ta ƙaunar nata, sai dai bare ko wacce yanzu haka ma na manta da ke. Na tabbata ita ma kuma ta manta da ke. Ta yi murmushi ta ce, Momi, duk fa mu bar wannan maganar. Wa ya kai Lawisa London? Kin san burinta kawai ta yi karatu a waje. To akwai wani wai Iliyon, shi ya nema mata guri ya ɗauki nauyinta. Rabi ta zaro ido waje, Momi, akan wani dalili? Wai me yasa baki son ɓacin ran Lawisa ne? Momi, me yasa kike aikata irin wannan ganganci? Me yasa kika fifita son kowa santa akan na kowa saboda Allah? Yanzu haka ya dace a rayuwar ya musulma wani arne ya tafi da ita? Haba Momi, wannan Iliyon ɗin arnen banza ne. Ummu Hadiya yake so ba ita ba, shi ne ta masa shishigi don rayuwarta ta ɓaci. Ki kula da kanki, ki kula da gaba Momi. To saura kuma ki faɗa wa abbanku. Ta sanya kuka ta ce, Momi, ki sake halinki, halinki bai da kyau. Sai ka ce wacce hauka ya hau kanki. Wallahi ki nemi afuwan mijinki, ki nemi afuwan mijinki don kin ɓata masa. Haka kuma ki nemi yafiyar Ummu Hadiya, ki ci gaba da addu'a da istighfari. Ke kanki kin sanya aka yi kika bar Lawisa zuwa ƙasan Turawa. Ta shiru ta ce, haka ta maraice min, ta nuna min tana son ta yi karatu, tana son ta yi aiki, ta tsaya da ƙafarta, ta rinƙa kula da ni. Ta ce, Momi, a nan ma ya ake fama da ita? Kina da tabbacin karatun take yi yanzu haka Momi? Ki yi mata waya ki ce ta dawo. Kamar almara sai ga wayar ta shigo. Momi ta ɗaga ta ce, Lawisa, ya karatu? Tana jingine jikin Iliyon. Ta ce, Momi kenan. Yanzu haka ma ina wajen ɗaukar darasi. Tana kulof, daga ita sai fant da breast. Abin takaici, in an ce maka ɗiyar Hausawa ce ba za ka yadda ba. Hajiya Latifa ta gyara riƙon wayar ta ce, Lawisa, na yi kuskuren biye miki wajen tahowa karatu. Babanku ya ce ki dawo, ki taimake ni ki dawo gida, ki yi karatun ki a nan. Ta yi murmushi ta ce, Momi, maganar gaskiya ina karatu, domin har ya sama min aiki, sannan ma na koyi hanyoyin samun kuɗi. Ki turo akawun ɗinki, zan tura miki wasu ‘'yan kuɗaɗe ki yi buƙatunki. Ta ce, Lawisa, ba samun kuɗi ba ne mutunci, mutunci ya fi kuɗi. Ba na son a ce aurena ya lalace da girmana gote-gote da ni. Ki taimake ni ki dawo. Ta ce, oke, kada ki damu, zan dawo, amma gaskiya ba yanzu ba. Ta ce, ki turo akawun ɗinki fa, ina jira. Suka haɗa ido suka kalli juna, amma babu wanda ya ƙara tankawa ɗan uwansa. Mus'ab ya haɗa kai da gungun abokansa waɗanda suka yi nasarar sanya rayuwarsa cikin halin da ya tsinci kansa a ciki yanzu. Suna safarar miyagun ƙwayoyi, suna shaye-shaye. Yara ne duk ƙasashen nan suna shiga, babu inda ya gagare su. Gashi komai suna samu kuɗi. Mus'ab ya samu kuɗi, amma rayuwarsa ta yi mugun lalacewa. Kana ganin sa ka san a make yake, abin gwanin ban tausayi. Kowace mace suka haɗu da ita, suka shigo da ita don ta ɗauke masa kewar Ummu Hadiya, ba ta iyawa. Yakan ce ita Ummu Hadiya yarinya ce mai ƙamshin jiki, mai taushin fata, farinta babu mai irinsa, gashinta babu attachment, In na tuno ta ina rasa inda zan rayu. Na Bilisi ya ja dogon tsaki ya ce, da Allah ka rabu da ita. In dai na san inda take zan sa a ɗauko maka ita, ka yi yadda za ka yi da ita. Ya ce, no, ina so in yi zaman aure ne da ita. Ba ka ce an yi aurenta ba? Shin ka san waye ta aura? Ya girgiza kai ya fashe da kuka. Tun suna ganin abin kamar wasa yake yi, har kuma abin ya zama musu cuta. Wannan kenan. Idan muka sake komawa a Lagos cikin Najeriya ɗin, Alhaji Jume tana tafiya cikin kasurgumin daji cikin tsakiyar dare. Kai akwai rashin tsoro da zarmewar zuciya cikin lamarinta. Kamar daga sama ta ji wata irin iska da wata guguwa mai ƙarfi, ta ga mutum kamar aljani ya faɗo gabanta. Ta yi wata irin shewa da ƙara, ta ce, ranka ya daɗe mai duniya, duniya muke nema, a cikin duniya ake neman duniya, za mu rayu. Ya ce, makirar mace, muguwa, annamimiya, ja'irar mace, me kike so a yi? Ta ce, ka san ‘yata kuma ka san tafi ƙarfin kishiya? Boka an yi mata. Ya nanata da ƙarfi, tafi ƙarfin kishiya. Dajin ya amsa ya yi dariya san ransa, sannan ya ce, to ya za a yi? Me kike so? Ta bar gidan? A wulaƙanta ta? Ya ce, ina, yarinyar nan akwai ta da karatun Alƙur'ani, sannan kuma dama ita mijin yarki yake so. Aiki ne babba, domin yanzu babu son yarki a cikin ransa, domin ni kaina na sa shi ya so ta a karon baya. Amma in kina son ta koma gidanta, yanzu zan mai da ita, domin in tana cikin gidan aikinmu zai fi tafiya daidai, kuma kada ta yadda ya raba musu gida. Ta ce, boka, ina son ta koma. Ya ce, to na mayar masa da ita cikin zuciyarsa, na kuma mayar masa da ita cikin gidanta. Ko zai kira wayarta kada ta ɗauka, sai ya kira ta sau 99 a na ɗarin sai ta ɗauka ta koma. Idan ta koma, kada ta yi sallah na tsawon sati 2, sannan kuma kada ta yi sadaka na tsawon sati 2. Haka kuma kada ta yadda ta yi kyauta har tsawon sati 2, kada kuma ta ji tausayin kowa na tsawon sati 2, kada kuma ta ambaci sunan Allah har tsawon sati 2 ko da wasa.